Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha kariha lakum thalathan. Allah mai girma da buwaya ya kyamatar mana da abubuwa guda uku, mu nisance su. Abu na farko, kila wa qal, kace na ce, surutai da maganganu, sun ce, ya ce, ta ce da sauransu. Abu na biyu, wa ida'atul mal, shine tozartar da dukiya da wance kalar da ita da sanya ta a cikin tafarkin da Allah bai yarda ba. Abu na uku, wa kasarata su'ali, da yawan tambaye-tambaye cikin abin da baya da wani amfani. Waɗannan ababe guda uku, duk mutumin da ya kiyaye su zai huta a cikin rayuwar shi. Ba ruwanka da an ce, sun ce, ta ce, ya ce. Haka kuma dukiyar da Allah baka zaka sa shi cikin abin da ya kamata. Sannan kuma baka da yawan tambaye tambayen da la'alla zaka yi tambayan da za ta komo maka da wani kura. Allah ke cewa la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. La'alla a faɗi maka abin kuma har ya zamanto ya dame ka.